Assalamu alaikum mutanen wannan gida. A sunana Ɗahiru Garba, ana wanda aka fi sani da Ɗan Baba a nan Abuja jiya. Na hito in yi bayani ne faɗakarwa akan ƙungiyoyin dambe da ke tafiya da 'yan dambe. Ya kamata ƙungiyoyi gaba ɗaya na Najeriya na dambe su rinka adalci, su rinka hukunci na gaskiya, su rinka yin abin da ya dace. Ni na mai magana, akwai abubuwan da na duba kuma na so in yi ma mutane tuni. Akwai 'yan damben mu da suka samu matsala da dama wanda yake ƙungiyoyin ba su damu ba kuma ba su damu da su ba. Misali, zan yi misali da John Cena. John Cena babban ɗan dambe ne a Najeriya, yana nan ya samu matsala, baya iya dambe, kuma ƙungiya ba ta kula akan shi ba. Har yanzu ƙungiya ba ta taɓa magana akan John Cena ba. Muna da wani yaro matashi a ɓangaren arewa, muna ce mishi Bahagon Katsinawa. Ya yi dambe ya kare ga hannu, har yanzu hannun bai gyaru ba, yana na hannu ya goma dai bai iya dambe. Kungiya ba ta taɓa hitowa ta yi magana game da wannan ɗan damben ba, kuma 'yan dambe ne. Saboda haka akwai irin su Shagon Ɗan Jamilu wanda ya taɓa kariya ga hannu, yana samun wannan matsaloli, har yanzu ƙungiya ba ta taɓa hitowa ta yi bayani a kansa ba, ko a ɗan mai wani contribution, ko ƙungiya ta ɗauke shi ta kai shi wurin gyara, duk ba a yi wannan ba, ba a tuna da wannan ba. Saboda haka ƙungiyoyi su yi ƙoƙari su gyara, su gyara, su ba 'yan dambe haƙƙinsu. Ƙungiya ba ta yi wallahi tallahi dole sai da 'yan dambe. Duk ƙungiyar duniya in dai ta ɓangaren dambe ne ba ta yi wallahi sai da ɗan dambe. Saboda haka ƙungiya yana da kyau ta duba, ta auna, ta gani. Idan har ƙungiya za ta hito ta yi gyara, mu supporter muna goyon bayanta 100%. Amma yana da kyau idan ɗan wasan ƙungiya ya samu matsala, don Allah ƙungiya ta rinka hitowa. A kowane gida ɗan wasa ya samu matsala, don Allah ƙungiya ta rinka hitowa, don Allah ta rinka ɗaukar nauyi, a haɗa hannu da ƙarhe, tunda an zama baki ɗaya maɗaurin ku ɗaya, kun haɗa kai yanzu, to ku haɗa kan kuma ga 'yan dambe. Duk ɗan damben da ya samu matsala, don Allah ƙungiya ta rinka hitowa, don Allah ta ɗauki nauyin shi, don Allah a rinka dubawa. Mu magoya baya supporter za mu ba ku goyon baya 100%. 'Yan damben ma insha Allah su ma za su karkata hankalinsu gaba ɗaya, za su haɗa ƙungiya, za su haɗa kansu, Gurmaɗa ne, Jamus ne, Kudawa, idan ana musu adalci, in Allah da ina ganin za a gyara kuma a samu ci gaba, a samu biyan buƙata. Assalamu alaikum.
Ina mutum ɗan shago, ina mutum shagon mada?
Eh, shagon mada da ɗan shago, shagon ɗan tagaye, su uku kenan. Su ma yana da kyau ƙungiya ta don Allah don Annabi ta duba ta yi wani abu game da waɗannan bayan Allah. Jarumai ne, sun yi lokaci sun buga dambe, kuma Allah ya sa an waye gari yanzu ga sunan suna cikin matsaloli na rayuwa. Don Allah ƙungiya ta hito ta taimaka musu. Assalamu alaikum.
Kaga sun sai kuma bayan ba wani abu suke ba, amma sai in ɗan dambe ya magana a ce an ɗaga mai hoto saboda mi?
To a ƙarin bayani kuma.
Masu harkar gidajen dambe, Ciyaman Aminu Ƙaura Goje, don Allah kai ba yaro ba ne a wannan harkar, ka girma, duk irin wannan ƙananan maganganu da sauransu ka san su. To don Allah ina roƙonka ka yi haƙuri. Ali Zuma babba ne kai, dole mu baka girmanka, ko ba ga harkar dambe ba dole mu girmama ka. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ɗan Liti babba ne kai, ko ba ga harkar dambe ba, ko don age naka kai ma dole mu baka girmanka. Ɗan Sokoto, Ɓamɓarewa, da duk wani mai harkar gidan dambe, don Allah don Annabi muna roƙon Bahagon Shagon 'yan sanda, ku yi haƙuri don Allah, don Allah ku yafe masa. Ɗan adam ajizi ne a rayuwa, ya fito ya ba da haƙuri, kuma muna ƙara ba da haƙuri mu masoyan shi. Don Allah ku yafe wa Bahagon Shagon 'yan sanda abin da ya yi, saboda mu ma abun na ci mana rai wallahi. Ba ma so a ce yau gashi duk wani ɗan dambe Gurmaɗa kake ko Jamus, ko kudu, wani abu ya same ka na rashin jin daɗi. Wallahi Allah ba za mu ji daɗi ba. Dan duk ɗan dambe ɗan dambe ne, ana tare. To don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Al'umman jihar Kebbi, ina mai ƙara ba ku haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri. Don Allah don Annabin Allah. Kalmar ba ta yi daɗi ba, amma don Allah ku yi haƙuri. Duk wanda ya aikata laifi ya gane ya yi laifi har ya fito ya iya ba da haƙuri, to don girman Allah a saurare shi, a yi mar uzuri. Idan ya ƙara aikatawa, to hukuncin da kuka zartar wallahi daidai na.
To don Allah, da Allah wanga lokaci, don Allah ku yi ma Bahago haƙuri. Don Allah mun roƙe ku a matsayinmu na masoyanku gaba ɗaya. Duk wani mai harkar gidan dambe, wallahi muna ƙaunar shi a cikin zuciyarmu. Da wani mai buga dambe muna ƙaunar shi a cikin zuciyarmu. Kuma duk wanda ya kawo cikas ko rashin ci gaba ga harkar dambe, wallahi ba za mu ji daɗi ba, saboda gadon mu ne. In aka wulaƙanta harkar dambe, mu ma tamkar da an taɓa mu ne, saboda gadon mu ne mu ma. To don Allah ku yi haƙuri, mu yafi juna. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Na gode, na gode. Abin da na faɗi, don Allah wanda bai yi wani daɗi ba, to don girman Allah ya yi haƙuri. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ni kowa nawa ne wallahi. Don Allah ku yi haƙuri. A yafe ma Bahago. Na gode.
Shagon sojan kyallo. Ɗazu sai ya yi ba rashin ƙwaya ta yi. Wai ko kine da zaɓe babban kiri ne. Sai ga ya da ya haɗa mai dan babu kiɗi. Da shi da mai bugu kamar ana yin goge. To amma ya da kwanci ana ta yi ba ɗan ne ba. Rashin kunya ba ta da kyawu. Rashin kunya ba ta da kyau na doro.
Aja to guda waya ta waya ba shi to ba da gare shagon wannan muso.
Wai ana cewa mu bai a kashin kura baka.
Na Zamfara sai hari sai sallah.
Muna aje kiɗi ne ba kai ba.
A to uwa ile.
Kai kura baka.
Wahala ile.
Ba da bana ana yi.
Wanda irin dan da kake yi haka?
Kai kuma wani ko maka. Shagon
Zamfara, na Zamfara.
Wai ana bugu yana ruga da gudu.
Ta Zamfara ga hali ga sallah.
Da sai na fara kan aiki. Gaba ba a sa bakin hannu muke ta kai na haɗa dogara. Ana da ba guda na guda ba ba abu goga ina ina ranki dauda na mutanen Taraba. Iyo ya zama Allah. Na wani su ɗauka musu. Ana da wa guda da guda ba. Na hasalu ne ya buga ba. Yau ne ɗan ɗana ɗan ba sai dai ƙarya. Kare ba ya rage wasu gora. In ka gani sai ka ɗauka baro ne. Ashe ruwa da rijiya ne yabo. Ƙarya magana banza ta. Wallahi kowa yau da tana sha bai gidan wanka.
Garkuwar Cindo, Dogon Sani, ga nan dai, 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 ga nan dai. Abin ba daɗi, hura da gishiri. Garkuwar Cindo, Dogon Sani. Garkuwar Cindo, Dogon Sani. Garkuwar Cindo, Dogon Sani. A koma hili, a koma hili, a koma hili. Ga damben nan dai, ga damben nan dai an dawo tsakanin Dogon Sani da shi da Garkuwar Cindo. Kariya targaɗe, Allah shi kare, Allah ya ba mai rabo sa'a. Na waje kada ka yi da baka labarin wannan dambe.
Dogon Sani garkuwar Cindo. Dogon Sani garkuwar Cindo. Dogon Sani garkuwar Cindo. Dogon Sani garkuwar Cindo.
Gashi.
A sake maiman kyauta.
Ladi.
Yaro kuna biyan ku ga hili. Allah dai ya kiyaye.
Okay, je ka dawo. A je ka dawo.
Sabon ya koma bani.
Bari na karɓa in je same shi.
Kadiba. Na namu sai ka karo mota. Wagga ya watsa ta. Wani sati.
Kaga damben nan.
Ɗafir mai goro na gwagwa kafi Gwanja goro.
Amma za ka yanke shi.
Na lawali na ari zuma ɗan yabo ɗan Amadu jikan shefu. Na tambuwa na garin gogarma. Kai ne garme suka yi ne babba. Ahir ba kai ba aikin yaro. Kwarto uwa mai wuya kama awa.
Ta ina kai so, ta WhatsApp kake so ko ta tura? Duk ta inda kake so. In ta WhatsApp kake so ka yi magana. To, da ni kika tura. Da ni kika tura. A ɗaya ne. A ɗaya ne. Dan da tamam ne yau? Eh, dai haɗin sa kake so. A shi ne kawai, a wannan ba shi ba ne.
Ba shi ba ne wannan?
Eh.
Wannan.
Ba shi ba ne wannan.
Dan bari ka ga a nan zuwa yake yanke sai ya shiga ɗayan.
A'a, a'a, ba shiga yake ba. Ba shiga yake ba. Danne shi kawai.
Sai me zan taɓa a nan? Me zan taɓa a nan? Eh?
Eh?
Me zan taɓa a nan?
Sama gaba ɗaya, sama. Yawa, eh. Ka taɓa.